Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu, yadda kuka sani, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka da ambato, yanzu mun yi tattaki ne wurin maulanmu Sayyidi Sheikh Aliyu Ɗan Almajiri radiyallahu ta'ala anhu, mai ba da hankalin zukatan yan uwa gabaki ɗaya zuwa cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wajibinmu ne dukkan musulmi ya ladabtu da ladubba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ilimtu da koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan halayenmu da ɗabi'unmu da harkokinmu muna yin su ne bisa bin sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa duk mai neman ya haɗu da Allah lami lafiya, to ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine takaman, shine abin alfaharinmu, kuma da shi Allah ya girmama mu, da shi Allah ya ɗaukaka mu har muka zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Muna yi wa Allah godiya da baki, muna yi wa Allah godiya da jiki da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ya kasantar da mu daga cikin mabiya masu gaskatawa kuma masu ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma muke ƙaunar duk mai ƙaunarsa saboda ƙaunar da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga zuri'arsa, sahabbansa, iyalan gidansa, da duk ma wanda ya ce yana son shi, da ƙasarsu da ƙabilarsu gabaki ɗaya, duk muna son su don soyayyar da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaba da ƙiyayya da faɗa da dukkan mutumin da yake ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙin shi, wato kamar yadda muke ƙin wuta da aka rura ta, kamar yadda muke ƙin wutar da aka rura kada a jefa mu ciki, haka muke gaba, muke ƙiyayya da duk mai ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai nuna ɗan yatsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu abin da za mu kare wa kima da mutunci irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kare kimarsa kare tamu ce. Ba lallai sai mun kare shi ba kimarsa ta tabbata, amma mu wajibin mu ne mu yi haka. Saboda haka a irin wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, kamar yadda muke ta faɗa, wajibin hukuma ne ta tashi ta ga ta maganta duk wani shaiɗanci da za a iya haddasa shi tsakanin musulmai, har ya kawo rarraba tsakanin musulmai don buƙatar wani, don biyan buƙatar wani, don neman ɗaukakar wani. A samu wani wanda zai dinga tunzura mutane suna ɗaukar doka a hannunsu, su je su yi abin da suke so. To wannan wajibin hukuma ne su ga cewa mai laifi a kama shi, a hukunta shi gwargwadon laifinsa. Wanda duk kuma yake nema ya nuna ba hukunci ko ba hukuma, shi zai ɗauki abin da kansa, shi ma a tsaida shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azzalimi a riƙe hannunsa, a tsaida shi kan gaskiya, a hana shi yin zalunci. In ba haka ba, Allah zai iya turo muku bala'in da zaɓaɓɓun kuma in sun yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. To ina tashin hankali da ya wuce wannan? Abin da zai jawo Allah ya kawo bala'i, bala'in zaɓaɓɓun mutane an san da in sun roƙi Allah, Allah yana amsa, yanzu su roƙa Allah ya ƙi amsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laifin da zai kawo shi wannan, a kasa riƙe hannun azzalimi, a ƙyale azzalimi ya ci gaba da zalunci, a kasa riƙe shi. To wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai iya turo da bala'in da zai game mu baki ɗaya, zaɓaɓɓun mu su roƙi Allah, Allah ya ƙi amsa. Allah ya kiyaye. Muna ƙara nanata kira dai ga hukuma cewa lalle ta tsaya da wajibinta. Duk wanda aka samu ya saki baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kama shi, a hukunta shi gwargwadon hukuncinsa. Duk wanda aka ga yana son ya amfani da wannan shi kuma ya biya wata buƙatarsa, Ya ci mutuncin wasu ko ya faɗa wasu, shi ma a kama shi a hukunta shi gwargwadon laifinsa, don mu zauna lafiya, don ƙasar mu ta zauna lafiya, don kar mu shiga fushin Allah. Domin da zarar fa an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan sharrin ta tashi zuwa, ba waɗanda suka jawo ta kaɗai zai samu ba, har waɗanda ba ruwansu. To babu fitina kuwa irin taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba fitina irin taɓa janibin alfarmar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu fitina irin taɓa janibin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka tsaya suka taimake shi, suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayuwarsu don taimaka masa, wato ya isar da aikan da Allah ya masa. Kuma a ce ana taɓa su, ana cin mutuncinsu, ana cin zarafinsu, to zamana hukuma kuma ta yi kamar bata ji ba ko ta yi kamar bata gane ba, a ci gaba da yin haka. Idan musiba ta tashi zuwa, ba talakawa za ta samu kaɗai ba, har hukuma za ta haɗa.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya yarda mu zauna lafiya. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya tsare mana ƙasar mu.
Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu a ce almajirin almajirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai iya yin maganganu marasa daɗi kuwa cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Dama ya san ai ƙarya ne, ai kowa ya san ƙarya ne. Shehu da me aka san shi a duniya? Ai da manzo Allah aka san shi, ba da wani abu aka san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirarinsa kullum da yake yi, lisani wa qalbin dara sardu madihi, da harshe na da zuciyata ba abin da nake ce. Duk mai nufin, duk mai tambaya ko mai laliban waya aka yi wannan dattijan ya ɗaukaka a duniya, waya aka yi wannan dattijan ko ina a duniya an san shi, waya aka yi wannan dattijan ya zama mai martaba haka, shi ne ce to ga laƙanin, laƙanin ka riƙe manzo Allah kawai.
Sallallahu.
Caye lisani wa qalbin dara sirdu madihi faman halu hali madad dahar ya shi mafi. Yace duk wanda ya ɗauki ɗabi'ata, duk wanda ya ɗauki hali irin nawa, to duniya sai ta ji shi. Da ka jingina ba mai daliya yana faɗa ba cewa duk wanda ya intima ila zawi sa'adati ya sa'adi, ai da ka jingina da mai arziki sai ka zama mai arziki. Shi ba wani abu ya samu ba, kawai ya ce bulitu bihimul Mustafa khatim Ahmad Abul kawn wal akhlaqi far'an wa matika atani hawahu qabla an arifa al hawa silitu bi niran ishtiyaqi Ahmad. Ya ce ni tun ban san me ya so ba na Allah ya jarrabe ni, ni halitta ta ce Allah ya jarrabe ni da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwana da duk abin da a wani baitin yana cewa ilaika wa illa farraka ibn tusir. Ya ce in dai ba wajen manzo Allah za a ba, to a fasa tafiya. Duk wata tafiya in dai ba wajen manzo Allah za a ba, a fasa tafiya. Wanda Shehu da yake wannan tafiya a ce Allah sai dai kawai shigo ko kuma rabewa da shi ko kuma neman shafa masa wani kashi, wanda ya kamata mutane su fahimta. Shehu radiyallahu ta'ala ya yi rayuwarsa ya gama, ya kuma zuwa ga Ubangijinsa. Babu wani abu za ka yi isa masa yanzu. An gama wannan zance, shi dai rayuwar shi ya riga ya gama.
La ilaha illallah.
Kuma ya risku daga abin da ya aikata a kansa. Soyayya sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ke da za a kan wannan. Magana ba ta Kano ba ce kuma. Kana Kano kana kan Shehu. Magana ba ta Kano ba ce, ba ta Najeriya ba ce, ba ta Afirka ba ce, magana ce ta duniya. Magana ce ta duniya, kuma karamci ne na manzo Allah ya same shi. Saboda shi manzo Allah idan kai masa abu lullun kama zai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lullun kama zai. Soyayya da yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita sa manzo Allah ya kama hannun sai ya daga shi. Shikenan. Amma yau shi wajen shekara 45 ma da rabar duniya, sai yanzu ka tara makamai, ni za ka yi? An riga an gama yaƙin, hankalin ya tashi ba.
La ilaha illallah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya mu akan daidai.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haske.
Manzo Allah sallallahu alaihi
Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da manzo.
Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata.